Ne mashahuriyar ƙungiyar nan wanda ta kasance tare da mu a daidai wannan lokaci, wanda ɗaya daga cikin shugabannin wannan gidauniyar ƙungiya tana tare da mu a daidai wannan lokaci, inda za ta yi mana bayanin ababen da wannan gidauniyar ƙungiya ta ke ciki da kuma ilmantar da al'umma, musamman ɓangaren mata, ababen da zai amfanar da su. Sai kuma suka zaɓi wannan yanki na arewaci za su ci gaba da gudanar da wannan aikace-aikacen nasu, musamman ɓangaren arewacin nan, musamman ɓangaren mata, su samu ingantaccen ilimi na abin da ya shafi yanar gizo da dai sauran ilimin muka daban-daban. Hakan ya sa muke tare da Hajiya Zainab Sa'id Idris, wanda za ta yi mana cikakken bayani akan wannan ma ƙungiya ya take, kuma ya ta samu asali, kuma mai isa suka zaɓi ɓangaren mata. To sai in Hajiya, barka da kasancewa a cikin shirin.
Na gode.
To masha Allah. To ga ki ga masu kallo da sauraro, mai kallo zai so ya san wace ce Zainab, Hajiya Zainab, da kuma wannan gidauniyar ƙungiya ta ku, irin ababen da ta kunsa da kuma abubuwan da take yi a taƙaice.
Okay. To, da farko dai kamar yadda ka faɗa, sunana Zainab Sa'id Idris. Ina ɗaya daga cikin mataimakan da suke gudanar da wannan program na Arewa Ladies for Tech. Wannan program ya taho ne daga Data Science Nigeria tare da gudunmawar Google, wannan katafaren kamfanin da kowa ya san da su a shafukan yanar gizo. So mun yi haɗaka ne tare da su saboda a kawo wannan babban program ɗin wanda zai taimaka ma mata, musamman 'yan arewacin Najeriya. Saboda yadda muka ga cewa an bar mu a baya irin ta fannin abubuwan da ya shafi irin kimiyya da fasaha da ilimin zamani. So wannan program akan data science ne da data analysis. Wata kan harka ne na tattara bayanai, amfani da bayanan nan wajen yin abubuwan da ya dace ko kuma wajen fitar da abubuwan da ake son a fitar. Zai iya yiwuwa kamar bayanin information, in aka ce information zai iya zama sunan mutum, shekarun mutum, idan kuma mutum ɗan kasuwa ne, record ɗin kasuwancin shi. To idan ya tattara wa'innan bayanan, ya zai yi da su? So abin da muke kenan a wannan program ɗin, don mu wayar ma mata da kai su san yadda za su yi amfani da wannan bayanan idan sun samu, don su fitar da wani abu da ake so a fitar da shi wanda zai bayar da ma'ana.
Shi ta ɓangaren yanar gizo kenan, ko kuma ɓangaren yanar gizo akwai abubuwa daban-daban a cikinsa. Ɓangaren Google kenan kuka zaɓa?
A ta ɓangaren data science.
Data science ɗin, ok, na'am, shine za ku ilmantar da mata. To me yasa kuka zaɓi ɓangaren mata kawai domin ilmantar da su wannan ilimin?
Eh, kamar yadda na ce, gaskiya mata an ban mu a baya sosai idan ta fannin technology dai da ilimin zamani haka.
Ilimin kimiyya na zamani.
Eh, alhamdulillah, zan ce maka yanzu haka ma mun ilmantar da mata fiye da 3,500 a arewacin nan na Najeriya. Kuma daman target ɗin shine mu ilmantar da mata 5,000. To kaga kamar kusan cimma nasarar mu. Mun yi first cohort, mun yi second cohort, yanzu muna third cohort. Kuma wanda muka ilmantar nan ba wai mun ƙyale su ba ne da muka gama. A'a, wasu su ma yanzu haka suna irin koyan aiki, internship kenan, a ƙasashen waje. Wasu suna koya a Lagos, wasu suna koya a Abuja, wasu a nan garin Kaduna. Ka san yanzu ilimi ya koma in dai kana da wayanka a hannu, zaka iya kana zaune a ko ina kake, zaka iya yin da abin da ya kamata ka yi. So ba wai in ka koyi ilimin shi kenan an ƙyale ka ba kenan, a'a, muna ƙoƙarin mu tabbatar cewa mun saka a hanyar da zaka samu aiki. In fact, har mu yi preparing ɗin kama mu shirya kama wannan aikin kafin lokaci. Kuma wannan program ɗin wata 3 ne muke yi, ake gudanar da shi akan ko dai mutum ya zaɓi ko data science ko data analysis. Data science ya fi karkata hankalin shi akan abubuwan bayanan da aka riga aka tara da daɗewa. So ana ƙoƙarin a fitar da wani insight ko kuma in ce wani abu dai wanda wani abu dai da ake sa a gabatar ma masu
wanda suke da buƙatar irin sana'a.
Shi kuma data analysis zai iya zamana bayanin ba a riga an tara ba, ana ƙoƙarin a tara shi ne. So za a tara ne a yanzu, sai a yi ƙoƙarin a fitar da abin da ake son a fitar daga cikin shi. Zan ba da misali da kamar kidaya, census da ake yi. So shi ma ai ana zuwa gida-gida ne a karɓo bayanan mutane. Daga nan ka ji ana ba da labarin a gidajen TV da rediyo, a ce an gane cewa muna da matasa kaza, muna to duk abin da muke
Kamar a gida ɗaya a ce an samu adadin mutane kaza, a layi guda an samu adadin mutane kaza, nan ɓangaren ana tunanin sun kai kimanin 10 ne, da in aka yi wannan ƙidaya sai a ga sun ma wuce.
Ana cewa ga waɗanda suke ma'aikatan gwamnati, ga waɗanda ma'aikatan, ga masu sana'a, irin haka haka abin da muke kenan.
To misali in mutum yana so Ya samu wannan garaɓasa na wannan gidauniyar ƙungiyar taku. Kamar kin ambaci wasu jihohi da ya kasance an yi wannan abubuwan. A jihar Kaduna, kamar ina da ina ne kuke?
So daman wannan program a garin Kaduna ne kaɗai muke piloting ɗin shi a yanzu.
A yanzu wanda aka ƙaddamar da shi.
Yawa, eh.
Na'am.
So muna yi a nan garin Kaduna a wuraren Kanta Road a cikin Almara Hub.
Na'am. Na'am.
So mutum idan ya je Almara Hub zai iya samun wani ya mai rijista idan har ba zai iya yi kenan da kanshi ba. Sannan kuma ta fannin South South ɗin Kaduna akwai Kamazo, akwai Mas 360 Hub. Mas 360 Hub shi ma mutum zai iya zuwa nan don ya samu, a nan ma muke gudanar da ilimin, koyar da ilimin. Sannan kuma akwai a Kafanchan CAD ICT Hub. Duk da dai na san wasu sun san akwai CAD ICT cikin garin Kaduna, amma akwai a Kafanchan.
Na'am. Akwai a Kafanchan.
So na Kafanchan, mutanen garin Kafanchan akwai CAD ICT a wurin. Sannan a Zaria kuma akwai Ibrahim Dabo Hub.
Na'am.
Shi ma mutanen Zaria za su iya zuwa su sami ilimin su a nan kuma a musu rijista a nan wurin.
Na'am. To akwai wani adadin kuɗi ne da mutum in yana so ya shiga a mai rijistar nan sai ya biya?
Ko sisi, kyauta ne complete wannan course ɗin, kuma mutum ma zai iya rijista da kanshi a yanar gizon skillsprint.ng.
To.
Skillsprint ɗin
Na'am.
skillsspring.ng, skillsprint.ng. So ko mutum yana iya zai iya shiga website ɗin ko ma ya duba social media ɗinmu, a nan ma mutum zai iya yin register, zai iya ganin link ɗin idan ya duba ko Facebook, Instagram haka mutum zai iya dubawa ya ga link ɗinmu don ya yi rijista.
Mutum ko yana gida ne zai iya shiga website ɗinku sannan ya shiga. A yanzu in kika duba al'umma da dama, musamman ɓangaren mata da kuka fi karkata a ɓangaren su, ɗaiɗai ne zai yi wahala ki tara mata aƙalla guda 10 ki ga tara daga cikinsu ba sa tare da wayan hannu domin wata mu'amala ko kuma kira da dai sauransu.
Ƙwarai.
Wani ƙarfin gwiwa za ki ƙara ma ɓangaren matan nan da aƙalla cikin 10 za a iya samun tara masu waya na tafi da gidan, kuma wayan ba wai ƙarama ba, irin wanda za ki ga ana daddanna ta ko wani abu makamancin haka? Ta wani hanya ya kamata su bi su shigo wannan ƙungiyar naku, su yi amfani da daman da suke da shi na yin sana'a domin su taimaki kansu? Aka ce mace za ta iya taimakon al'umma ma da dama, ɓangaren iyalanta, ɓangaren 'yan uwanta da kuma ɓangaren kanta.
Sosai.
Wani irin shawara za ki ba su a wannan?
To gaskiya shawaran da zan ba da shine yanzu an daina riƙe wayoyi kawai don riƙewa, a ce wai fashion kawai a riƙe babban waya.
Na'am.
Yanzu in ka kana da babban waya to shine babban jarinka na farko, shine jarinka na farko ma babban waya da kake da shi.
Na'am.
So wa'inda ma muke koyarwa akwai wa'inda kafin wasu su ce ni ban da laptop ba zan iya zuwa ba. Wa'innan hubs ɗin da na lissafa inda ake koyarwa dukkansu akwai systems ko kuma laptops da mutum zai iya amfani da shi.
Na'am.
So wasu ma wa'inda ba su da shi zaka ga an gama aji sukan tsaya ne su yi amfani da wannan systems ɗin saboda su ƙara polishing karatun da aka koya musu. So tun yanzu mutum ya san cewa wayoyin hannunsu ba wai waya ba ne kawai na shaƙatawa na jin daɗi, waya ne na neman sana'a. Ya kamata mu san cewa ya kamata mu gina kanmu don wannan shine jarinmu na farko, wayoyin hannunmu. Mutane da dama, mata da dama waɗanda suka taho wurin nan ba su da ma na'urar laptop ɗin kenan na kwamfuta. Sun yi amfani da wayarsu don wasu manhajojin ma yanzu aka ga ana iya samun su a waya, ana iya samun su a laptop. So sun yi ƙoƙari su yi amfani da wayoyin hannunsu don su ci gaba da koya, su ci gaba da kuma neman ma kansu opportunities, saboda as kana koyan ma wannan abu da ɗaya daga cikin ɗaliban da muka koya tana cikin koya, kawai tana cikin duba a WhatsApp irin group da suke ɗan tuttura link ɗin nan na opportunity, kawai sai aka turo ga waɗanda suke son su yi data collection.
Na'am.
Nan take ta yi applying ta cika da wayarta, kuma da wayan nata ta yi ta data collection ɗin ba tare da ta buƙaci na'urar kwamfuta ba, kuma ta samu aka biya ta a ƙarshe. So tun yanzu ya kamata mu san cewa ya kamata mu dinga amfani da na'urorin wayan wajen samun mu kanmu hanyar samun abinci.
Na'am. To yanzu zan iya cewa wayan hannu yanzu ta wuce a ce kawai a kira ni ne in kira ni?
Gaskiya ya wuce, ya wuce sosai, ya wuce.
Me yasa kuka zaɓi ɓangaren mata kawai, tun daga maza nan da wayoyi a hannu, su ma samari za ki gansu da dama sai dai wayan kawai amma babu ma sana'a.
To wani abu ma da ba a sani ba shi zan ce shi wani Arewa Ladies for Tech ɗin har da ma maza akwai a ciki.
Eh.
Sai dai kawai mazan ba mu yadda su taho wa'annan wuraren koyarwa ba ne, suna koya virtually ne.
To.
Virtually ta hanyar na yanar gizo kenan. Har matan ma akwai wanda kamar suna da uzuri ko dama ka san akwai wanda su ma'aikata ne ko kuma laluran gida dai haka da dai sauransu, ba za su iya zuwa wuraren da ake koyarwa ba. Akwai virtual, so ba dole ma sai ka zo hub ba, za ka iya applying ka koya a duk inda kake a faɗin duniya.
Ko ina zaune a gida ne zan iya yi?
Za ka iya yi.
Ko ina zaune a ofis ne inda ƙarancin aiki zan iya yi?
Yawwa, eh.
Yawwa, to kun ji maza kuma har da ku a wannan garaɓasan. To wala Allah wani zai ce wannan gidauniyar ƙungiya a ina za a same ta, ina ne ofishin nasu? Ina ga za ki ba da lamban wayan da za su iya tuntuɓa. Wala Allah wani in ya ji wannan garaɓasan yanzu zai iya cewa to bari in kafa da kafa ko kuma bari in kira ku domin in samu wannan tagomashin. Kin dai faɗi inda za a same ku a nan ƙwaryar cikin garin Kaduna ko? Na a nan Kanta Road, Almara Hub, sai kuma a birnin Zazzau nan ma kin faɗi inda za a Ibrahim Dabo, sai kuma Kafancan Nan ma kin faɗi inda za a same ku, sai kuma wanda suke can gefen garin Kaduna ɓangaren Kamazo.
Almara Hub. Kan ICT. Su kuma Mass 360.
To shi ma kin faɗi inda za a same ku. Wala Allah wani kafin ya ɗauki wannan ya rubuta, za ki iya ba su lamban waya a daidai wannan lokaci?
Ok, so number wayan da za a iya tuntuɓa mu ga wanda suke son su yi rijista ko kuma dai suke son ƙarin bayani shine 09160008894.
Na'am, to wanda suke da buƙata a daidai wannan lokaci sai a ƙara ɗaukan alƙalami, ma'ana biro kenan, da takarda, domin lamban da za a samu Hajiya Zainab Sa'idu Idris da kuma wannan katafaren ƙungiyar nasu wanda za su taimaka ma al'umma da dama domin su samu abin yi, sana'o'i, harkokin yau da kullum, samun 'yan silalla kana daga kwance a gidanka. Lamban dai shine 091 60 00 88 sai kuma 94, ma'ana 091 66 00 88 sai kuma 94, ma'ana 091600088 sai kuma 94. Ta Allah ya sa a dace. Kuna iya garzayowa wannan gidauniyar ƙungiya domin kun kwashe roman abin da za ku iya yi na sana'a kana daga zaune a gidanka, musamman a halin yanzu da ake samun matsanancin matsala na rashin ayyukan yi da sauransu. Kamar tambayan da na yi a baya, har yanzu dai ina nan zan ƙara jaddada ta. Ta yaya ne za su amfana da irin wannan abu? Kuma in mutum ya fara shi zai kai tsawon lokaci kafin ya fara amfana da 'yan silallan da zai biya buƙata, ko kuma ya abin yake? Kuma in ina da shago haka na sana'a, wala Allah ko na ɗinki ne na mata, ko kuma gyaran kai ne, ko gyaran jiki ne, ko kuma wasu abubuwa ne irin turaruka, wannan gidauniyar ƙungiya za ta koya min yadda zan sarrafa shi ta waya na kenan?
Yawwa, so zan ba da misali da ɗaya daga cikin ɗaliban da na koyar. Akwai wata da take yin ɗinki. So tana shigar, zan ce ba ta shigar da record ɗin kamar nawa ta kashe na siyan kayan yin
Ma'ana ƙididdiga kenan na lissafi.
Ba ta yin wa'annan lissafe-lissafen. Amma ta shigo cikin program ɗin sai ta gane mahimmancin keeping record ɗin wa'annan abu ta fannin sana'ar nata. So kafin ta gama wannan program ɗin ta ƙara tsara business ɗinta, ta standardizing ɗin business ɗinta. Sai ya kasance idan ka tambaye ta yau ina record ɗin kasuwancin ki na business ɗin, za ta iya nuna maka, okay, na kashe naira kaza wajen siyo kayan aiki, ga riban naira kaza da na samu. So kaga idan wani yana son ya investing a cikin wannan business ɗin nata, zai iya gane cewa tana tashi ne ko tana faɗi, ta ya kuma zan yi investing saboda a ci gaba da bunƙasawa. So kamar yadda na ce maka dai, wasu da muke koyarwa suna cikin koya ma suke samun aiki, saboda wasu sun riga sun fara ganin opportunity ne wannan babba, saboda a duniya yanzu data ɗinmu da muke da shi in millions ne, amma har yanzu ba a yi amfani da rabin kwatan Da muke da shi duka gaba ɗaya a duniya, ba yi amfani da yawan wannan bayanan ba wajen cimma wasu nasarori da ake son a cimma.
abin da kuke da shi ba.
So a wannan dai program muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun sa mata a hanyar yadda za su gane yadda za su sarrafa bayanai da kuma yadda za su inganta shi don su samu ma kansu wani mafita da shi.
To masu kallo da sauraro, bari mu dawo gare ku a daidai wannan lokaci da za mu iya cewa ayyukan yi da sana'o'i gashi sun zama abin da suka zama, wasu kuma sun durkushe. Wala Allah kana da tambaya ko kina da tambayan da zaki yi domin farfado da ingancin sana'anka, ko kuma ka shiga wannan gidauniya ta ƙungiya yadda za su maka bayanin yadda za ka sarrafa abubuwan da wayan hannunka ya kasance yana baka 'yan silalla a kowane lokaci da yanzu ake fama da matsanancin tattalin arziki, amma fa na ajifai, musamman na magidanta. Kuna iya lalubar mu a 08133231953 da kuma 08132626360. Ga wanda ya samu layi a halin yanzu. Hello? To, wanda ke kan layi mun ɗauke ka, amma kuma wayan kake ji. Hello? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kuna magana Muhammad Awal Studio.
To, Awal, za mu je.
Yawa, ina son tambayi malama ne, shi wannan gidauniyar nata a kan wace manhaja ake samun ta?
Ta, shi ne tambayanka?
Eh.
To bari ta ƙara yi maka bayani yadda za ka fahimci abin. Muhammadu Awal, wani irin manhaja ake samunta?
Yawa, za a iya samun mu a Facebook, WhatsApp, har TikTok ma, duk ko ina da manhajojin nan dai na zamani waɗanda suke tafiya sosai, duk muna nan wurin.
Da wani suna za a iya
Data Science Nigeria.
To shi kenan. Hello?
Hello.
Hello, muna tare da kai.
Sunana Suleiman Okasha daga nan Sabon Gari Tudun Wada.
To, Kashe, za mu je. Me ya tambayan ka?
Tambaya ta shi ne ina so in san ya ake haɗa sabulu.
Da mene? Ina ga kaman bacci kake yi, baka fahimci abin da ake tattaunawa a kai ba. Eh. Hello? Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Muhammad Kabir ne.
To Kabir, sai ka ɗan ɗaga muryarka.
Ya ayyuka?
Lafiya Allah, me tambayanka? Kabir daga ina?
A Tudun Wada.
Na'am, za mu je.
Muna yi wa bakuwa barka da zuwa.
Yawa.
Allah ya kafa da alheri.
To amin.
Dala me ta ce sunan abu na ɗin a app na ta ma ko software ne a me na app software ne ko app na nasa wanda za ta ta ce ta faɗa yanzu yanzu nan?
To riƙe waya, bari ta ƙara yi maka bayani da kuma sauran wanda ma suke da buƙatar wannan abu, ɗan ƙara musu bayani.
Na ce a manhajojin Facebook da su Instagram haka za a iya samun mu a Data Science Nigeria ko ka sa
Data Science. Data Science.
ko ka sa DSNAI.
DSS?
DSN AI.
DSNAI.
DSN.
AI.
AI.
Okay, all right. To madalla, mun gode, Allah saka alheri.
To amin amin, Malam Kabir.
To madalla, yawa.
Da mutum ya yi typing wannan abun in ya shiga website zai iya ganin manhajan ku kenan a ciki ko? Na'am. Hello?
Hello.
Barka da shigowa.
Barka, ina kwana?
Lahiya lau, an tashi lahiya.
Lafiya lau, Binta Ali.
To Hajiya Binta Ali, ga ki ga bakuwa.
To ina baƙuwa barka da zuwa.
Yawa, na gode.
Allah ya taimaka.
Amin.
Na buga waya ne kwana biyu shiru ban ji ba ku ji ni ba.
Allah sarki, to muna godiya Hajiya Binta Ali.
Ne gaishe ku.
To muna godiya, ke ma za ki yi sana'a da waya ki ta hannu kenan. Tun daga baƙo za ta yi miki cikakken bayani.
Ai ban iya wa ƙaramar waya gare ni.
Yawwa, to dama na so irin wannan tambaya. Bari mu mika tambaya a gare ta. Mutum mai ƙaramar waya ta yaya zai yi ya shiga irin wannan manhajan, zai iya yiwa?
Yawa, shi yasa na ce sai mutum ya zo ofishinmu.
Na'am.
A Almara Hub da muke ko kuma Kad ICT na Kamazo ko a Ibrahim Dabo da yake Zaria ko kuma a abin nan ko kuma a Mas 360 Kamazo ko kuma lambar wayan da na faɗa, mutum ma zai iya kira ya ce a mai rijista, za a iya mai rijista.
Yauwa, amma dai ƙaramar waya dai irin ta Hajiya Binta Alin nan da yake kin san dattawa, in kika ba su na danne dannen na wani lokaci ba sanya za su yi ba. To kin ga ana iya ko cikin jikokinki ana iya tuntuɓan wannan lamba a kai ki har ofis ko kuma a sa miki manhajan a gida. Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni Muhammad Inuwa ne daga Yola, Adamawa.
Muhammad Inuwa, ya Yola?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Na ce abun zai iya ƙetare wani jiha ne ko kuma zai jihar Kaduna kawai?
To mutanen Yola suna tambaya. To ɗan riƙe waya, bari ta baka amsan abun. Shi a Yola yake Muhammad Inuwa na.
Kamar yadda na faɗa, na ce akwai wanda daga gida suke koya. So daga yanar gizon ka zaka iya koya, ba dole sai ka zo aji da yake garin Kaduna ba. So ta wayan ka zaka iya koya.
Muhammad Inuwa.
Na'am.
Kaga kaji ka lamban da muka bayar nasu?
A yanzu ne na zo, yanzu na buɗe TV na.
To bari zan ƙara faɗin lamban yanzu, sai ka ɗauki lamban wayan tunda kana garin Yola ne. In muka gama ka kira su, za su iya maka bayanin yadda za ka shiga manhajan kana can Yola haka amfana da irin wannan, su ma iyalai su amfana.
To daidai.
Yawwa, mun gode ƙwarai. To kamar yadda muka ambata, bari mu ƙara ba da wannan lamban waya da za ku iya samun wannan gidauniya, inda za ku amfana da irin ababen da suke gudanarwa, inda za ku iya laliban su a 091600088 sai kuma 94, ma'ana 09160008894. To wala ala akwai bayanin da zaki ƙara yi ma masu kallo da sauraro, duk da na ga lokaci na hararen mu ya rage mana 'yan daƙiƙoƙi ne, dangane da irin wannan manhajan, yadda al'umma za su ƙara himma wajen yin ƙoƙarin yin amfani da shi domin su taimaki kansu a irin wannan yanayi da ake ciki.
So kamar yadda na faɗa, ba wai manhaja ba ne, zan ce program ne ake, kamar a ce training ne ake yi, ana koyar da mutane.
Kamar ilimantar da mutane a ce Kamar wani irin workshop ne haka dan wani lokaci, ko kuma ilimantar da mutane na 'yan kwanaki da sauransu, wanda in mutum ya iya shi ma zai iya amfanar da wasu a baya.
Yawa, ilimantar da mutane. Kwarai da gaske.
Na'am.
So program ɗin wata 3 ne, kuma idan mutum ya gama, idan har ya zaƙe sosai, mu har muna ƙoƙarin saka a hanyar da zaka fara koyan aiki, shine internship da na ambata. Kuma akwai waɗanda ma suke internship da ma ba a garin Najeriya nan ba, a ƙasar waje da muka tura, da muka sassamo musu, sannan wasu a Lagos, wasu a Abuja, wasu a nan garin Kaduna. So akwai opportunity sosai a cikin wannan program ɗin, sai kuma wanda ya samu ya yi applying ya samu aka zaɓe shi ya shiga, shine zai samu ya amfana da shi.
shiga. Amfana. Na'am. Daga wani lokaci kuka fara, tunda kin ce adadin watanni 3 ne za ku yi domin ilimantar da al'umma ne?
So tun fari zan ce daga shekaran can da ya wuce ne muka fara, 2023, wuraren September, October haka muka fara zuwa yanzu. So zuwa yanzu dai, kamar yadda na ce maka a farko, zuwa yanzu har mun yi training mata fiye da 3,500.
Da 500, na'am.
Kuma target mu 5,000 ne. So mun yi first cohort, mun yi second cohort, yanzu za mu je third cohort.
To na uku kenan yanzu.
Na uku kenan.
To na ukun nan shi daga yaushe aka fara shi?
Ba a riga an fara ba, yanzu registration ake.
Yanzu kawai ana register ne.
Mun ƙara- Ya kamata a ce a rufe registration ɗin 7 ga wannan watan, sai muka ƙara shi zuwa 15 ga wannan watan, shine za mu rufe registration.
Yanzu duk mai dai bukatan irin wannan bayanan da kika ambata daga farkon shirin na har ya zuwa yanzu, gashi dai kun fara shi ne. A da ana gama da a rufe shi, misali da a gobe ne Juma'a za a rufe, amma sai kuka ƙara adadin mako guda, zai kai 15 ga wata kenan. To wani irin bayani zaki ma al'umma ganin cewa su gaggawan shiga irin wannan al'amari, wanda ni ma zan iya cewa masu kallo tuni an tsima ni, da mun gama ni ma zan je da 'yan wayoyi na in ce to duk da dai an ce maza su sai a gida ne, amma fa ni a taimaka a yi mun.
Saboda 'yan sulallan nan fa bukatan su muke yi.
So gaskiya zan ƙara jayo hankalin matasa, mata da maza duka ma, a yi ƙoƙari a rijistar ma wannan program, saboda a kwanan nan ma muka yi unveiling, muka ƙaddamar da wasu videos da muka saka na wasu artificial intelligence, wato ƙirƙirarrun basiru.
Ƙirƙirarru,
Wannan bidiyon mun yi su ne da Hausa da Turanci, wanda zai wayar mu mutane da kai game da dai ilimin artificial intelligence, AI kenan. So a nan garin Kaduna aka kaddamar da shi, muka samu mataimakiyar gwamna, sorry, Hajiya Hadiza Balarabe da dai sauran manyan-manyan dai mutane gaskiya sun halarci wannan kaddamar da muka yi a Murtala Square.
Hadiza.
So hakan ya nuna muku cewa wannan program ɗin gaskiya babban program ne, ba wai kawai ana yi ba ne a baki, amma program ne wanda muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa an ƙara wayan mu mutane da kai, sun ƙara sani game da wannan ilimi na tara bayanai.
Na, to ilimin tara bayanan nan, kina ga in ya ci gaba kuma a wannan rijistan da kuke yi a yanzu zuwa 15 ga wata, za a samu ragowan wanda ba su da aikin yi da masu zaman kawai da kuma mace-macen aure, musamman ɓangaren mata?
Kwarai, ƙwarai, tun balle kam ta fannin mata da ka ambata. Don a cikin 'yan ajin nawa akwai matan aure da yawa, ni wa'inda na koyar akwai matan aure da yawa, akwai wanda suke zuwa ma da babies ɗinsu. So kaga ba mu sa wani restriction sosai ba da zai sa mata su ji kamar irin an ɗan tsangwama musu. So mun yi ƙoƙari dai mu tabbatar da kowa dai yana ɗan zama.
Yin abin da ya kamata. Menene sakonki na ƙarshe dangane da lokaci?
Shine a yi ƙoƙari a rijista ma Arewa Ladies for Tech, saboda gaskiya wannan babban opportunity ne ga mu 'yan Arewa, kuma zan so in ga masu kallo na a aji insha Allah. Na gode.
Ina za a iya samun ku? Za iya maimaita guraren?
Za a iya samun mu a Almara Hub a nan garin Kaduna, a Kamazo kuma za a iya samun a Mas 360 a Kafancan. Za a same mu a Ibrahim Dabo a Zari, a Kafancan, sorry, Kad ICT a Zaria kuma Ibrahim Dabo Hub.
Na'am. To lamban waya za ki iya ƙara maimaita musu?
09160008894.
To haka da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Hajiya Zainab Sa'id Idris, wanda ta yi mana bayanan ababe daban-daban. Wayan tafi da gidanka dai yanzu ya zama hanya ce da za ka samu makudan silalla da kuma amfanin sana'a da dai sauran abubuwa daban-daban, musamman masu sana'an hannu. Ni ma tunda ina sana'an hannu zan garzaya domin a yi ƙara mun bayanin da zan ƙara inganta wannan sana'an nawa, in san riba, in san uwa kuɗi, in san kuma faɗuwa in ta zo da dai sauransu. Godiya ta musamman da jinjina ga wannan gidauniyar ƙungiya da suka halarci wannan shiri na Gari Ya Waye. Muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Zainab. Godiya ta musamman da jinjina.